Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorial akan abubuwan da suka danganci wato forex trading kamar yadda muka saba. Wato jiya mun yi bayani sosai da sosai akan forex trading, inda muka yi bayani cewa akwai MT4 da ake zuwa je a yi downloading, wanda shi wannan MT4 ɗin nan, wato wannan da kuke ganin shi a cikin screen ɗina, shine zai baka damar access na wato ka rinka yin amfani da forex trading platform, kana yin buying ko sell na wato cryptocurrency, sorry, wato na FX, wato currency, mun saba da cryptocurrency, so na forex, abubuwan currency, wato daloli, su za ka rinka buying ko kuma ka rinka selling ɗinsu. So abu na gaba da nake so yi muku bayani akai shine mutum zai zo cikin Play Store ɗin shi, akwai brokers da dama. Bari na buɗe data ɗina, I think kamar Airtel suna da ɗan problem. Bari na buɗe hotspot ɗin wayana, sai na joining wannan wato network ɗin. So za ka yi connecting na wato za ka je ka yi amfani da broker. So akwai Light Forex, akwai kuma irin su Hot Forex da sauransu, amma bari mu bayani akan Light Forex. Shi wannan Light Forex ɗin company ne babba wanda yake a Nigerian company ne, akwai shi a Nigeria, ba wai Nigerian company ba, sorry, company yana da wato wani wato mai office a Nigeria, waɗanda waɗannan office ɗin suna da wato waɗanda suke siyan dollar domin su sama a wato forex platform ɗinka. Idan ka tura musu naira, su kuma sa dollar a cikin forex platform ɗinka. Akwai process da ake bi domin a sanya wato ita wannan dollar ɗin, wadda za ta zama da cewa ita ce za ta baka dama ka rinka yin trading kana samun kuɗi. Kuma sannan za ka yi withdraw ma, shi ma wannan process ne wanda zai baka dama idan ka yi withdraw ka faɗa abin da adadin abin da kake so ka yi withdraw, su kuma insha Allah za su tura kuɗin nan zuwa ga account ɗinka cikin ƙanƙanin lokaci. So mutanen, they are very trusted platform. Light Forex na yi trading da shi sosai da sosai, kuma they are very okay. Idan kana buƙatar broker ne wanda they have a low spread, Light Forex is recommended for you. So Light Forex is a good broker, za ka yi ka buɗe account da shi, kuma insha Allah bayan ka buɗe account zan nuna ma due process da mutum zai rinka bi domin ya zama na cewa ya bi daki-daki akan yadda zai sa wato kuɗin shi, da yadda kuma zai activate na account ɗin shi, da yadda kuma zai sanya account ɗin shi a cikin MetaTrader 4 domin ya rinka yin trading da shi. So abin da za ka yi shine, a farko idan kana da wato Light Forex account, ka je ka yi downloading platform nasu, za ka je ka yi registration ɗinsu. Za ka zo ka yi register na farko. Idan ka yi register kamar yadda kuke gani a haka, wannan yana zuwa, bari ya buɗe wajen wato register ɗin. To anan shine za ka zo ka sa email ɗinka ko phone number ɗinka, ko sannan kuma tunda da dollar yawanci a Nigeria muka fi amfani, sai ka zo ka danna wato dollar ko euro, duk dai abin da kake so ka trading da shi. Idan kana so account ɗinka, so recommended one ɗin shine kai amfani da dollar, saboda a dollar ɗin ne zaka rinka ganin tafiyar wayan da kuɗin ka ke tafiya da sauransu. Ina fata an fahimta. So ga waɗanda suke da wato account da Light Forex suke so su buɗe account, akwai wajen da idan ka zo buɗe account za ka ga referral. So insha Allah I will drop my link, za ku ga dan link ne a cikin wato description below na wannan bidiyo. Za ku yi amfani da link ɗina na Light Forex domin ya zama na cewa kun yi amfani da shi wajen yin registration ɗinku na aka wato Light Forex. Sannan abu na gaba da za mu yi bayani akai akwai shine wato Hot Forex. Su ma wannan Hot Forex ɗin, kun gan shi nan, shine wanda za ku gan shi a haka, suna da 500K download da sauran. Shine aka CFDs on forex, gold, stock, indices and more. So suna iya trading duk waɗannan abubuwa. Sannan kuma size ɗin shi muka duba yana how many MB ne da muka duba, about 24.27 MB. So zaka jira kai downloading din shi ma wannan wato Hot Forex ɗin. Bari ya buɗe nuna muku shi ma. Shi ma lot wato Hot Forex ɗin nan is very recommended broker. They have a low spread, sannan kuma charges ɗinsu is more less, suna da less charges, sannan kuma they are very okay. Su ma ɗin yadda za ka yi kai deposit ɗin kuɗi da yadda za ka yi kai withdrawal is very good. Duk iya kamar yadda process ɗin yake a wato Light Forex, yanayin bambancin abu kaɗan ne da za ka bi ka yi amfani da shi wajen deposit ko withdrawal na kuɗinka. Hot Forex su ma ɗin suna da daɗi sosai da sosai, unlike broker. Akwai abubuwan da mutane ba sani ba dangane da wato broker ɗin ƙasashen ƙetare, wato irin su IC Market, irin su FXTM, irin su Blueberry da sauransu, da dai manya-manya irin su CM Trading, manya-manyan dai wannan su wato FX Pro da sauransu. So dukkanin waɗannan su suna da ɗan wato ɗan tangarɗa wajen withdrawal na kuɗinka. So in kai withdrawal ɗin, yawanci za su iya baka su ce ma 5 working days ko 3 working days in wire transfer ne. So amma Light Forex, they have Some offices a cikin Nigeria a places waɗanda za su baka dama ka samu access ɗin da za ka rinka withdrawal ɗin kuɗinka, sannan kuma ka rinka samun kuɗinka immediately. Kamar a ce yanzu ka yi withdrawal ɗin da yamman nan, zuwa gobe around 9 ko 10 za ka kai receiving kuɗinka a cikin account ɗinka. Sometimes za ka yi withdrawal daily kuma ka ja kuɗinka ya shigo cikin wannan account at that very given time. So sai ya zama da cewa idan ka yi trading ka samu kuɗi, sai ga wannan withdrawal ɗin da ka yi na wannan kuɗin nan naka, za ka zo ka same shi cikin kankanin lokaci. Shi sa na faɗi muku cewa they are very okay. Sannan su ma idan kana so ka yi wannan shi, za ka zo wajen my HF ɗin nan. In ka zo ka danna shi, za ka zo wajen wato register now. So idan ka zo wajen register now, za ka zo ka zaɓi wannan wato country ɗinka, ka zo ka sa Nigeria kamar yadda muka saba, mu 'yan Nigeria ne, sai mu sanya Nigeria. Sannan type tunda ka yi individual ne, ka zo ka sa da sauran. Sannan kuma su ma ɗin suna da referral code. Idan kana so ka yi amfani da Hot Forex ɗin ne, shi ma I will drop my link, ya zama da cewa ka yi amfani da referral ɗina wajen verification, wajen wato sanya identity ɗinka a cikin account ɗinka. So wannan mun yi bayani ne sosai da sosai akan brokers. Idan kuma mutane suna so su yi amfani da na ƙasashen ƙetare, so za ka shiga browser ɗinka. Recommended abubuwan da nake so in baku shawara akan shine, idan kana so ka yi amfani da ƙasashen ƙetare, ka yi amfani da broker ɗinsu, shine the recommended shine ka yi amfani da IC Market, saboda suna da low spread than any brokers da muke da su. Gaskiya spread ɗinsu is very okay because of na yi trading da su kuma na yi observing yadda spread ɗinsu yake tafiya da duk sauransu. Ina fata an fahimta. To ga wanda yake so, shi ma zai iya amfani da wannan. Sannan kuma waɗannan abubuwa da muka yi downloading, wato waɗannan Lite Forex da Hot Forex nan, zan zo in buɗe account da su, sannan kuma shiga cikin MT4 in nuna muku yadda demo account ɗin sai yake tafiya da yaya trading yake tafiya. Na next video, insha Allah tomorrow, za mu providing wannan. So ya zama da cewa idan wannan ne karo na farko da ka fara shiga wato wannan YouTube channel ɗin tamu da muka fara yin bayani akan forex trading, ya zama da cewa ka yi mana like, sannan kuma ka yi subscribing a wannan YouTube channel ɗin tamu. Sannan muna da buƙatar cewa idan kana da wani asking question, kana da wata tambaya, ka yi mana tambaya a description below na wannan video. Insha Allah I will answer your question immediately. Da zarar na ga question ɗinka ya yi appearing a wato inbox ɗina, I will answer your question insha Allah. So da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, goodbye.